Rukayya Umar Sanda, wacce aka fi sani da Dawayya, jaruma ce kuma furodusa a masana'antar Kannywood. A hirar da jarumar ta yi da Weekend Magazine, ta bayyana yadda ta tsunduma harkar siyasa da sauransu. Kamar yadda jarumar ta bayyana, ta dawo Kano ne a lokacin da take shekara 15 a duniya, ta kuma so ta fara shirin wasan kwaikwayo. An ba ta shawara dakatawa har ta ƙara girma. Bayan ta kammala sakandare ne ta faɗa harkar fim, inda ta fara da fim mai suna Dawayya, wanda daga nan ne ta samu wannan suna. Ta bayyana cewa tana da difloma, inda daga baya ta koma BUK. Ta bayyana cewa tana goyon bayan karatun 'ya'ya mata 100%. A halin yanzu tana koyarwa a wata makarantar Islamiyya. A lokacin da jaridar Daily Trust ta tambaya jarumar yadda ta faɗa harkar siyasa, sai ta ce, "Saboda na kasance 'yar wasan kwaikwayo, faɗawa siyasa ba ta yi min wuya ba. Dama can na yi suna kamar yadda aka san 'yan fim na yi. Kazalika siyasa ta ƙara faɗaɗa min iya mu'amala da mutane da kuma ƙungiyoyi. Na yi kamfen ɗin zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya ci. Na yi wa gwamnan Kano da Katsina kuma sun yi nasara. Don haka zan iya ce na yi nasara a kamfen ɗin siyasan da na yi," inji jarumar. A lokacin da aka tambayi jarumar dalilin da ya sa ta faɗa harkar siyasa, ta ce, "Siyasa gaskiya ta zamo min tamkar ƙarin ilimi kuma mabuɗin ido. Masana'antar fim ta bambanta da siyasa. Siyasa ta ƙara min ƙarfin gwiwa da kuma fatan sauya ƙasar nan. Ta ƙara min tunanin fiye da masana'antar fim ɗin. Na fara tunanin sauya rayuwar mutane. Ina ganin zan iya fitowa takara kuma ina jin zan ci," a cewarta. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi-ɗuminsu.